Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar gata ce. Babi na 14. Barta tana yi wa kanta ne, ai ba inda rashin kunya zai kai mutum sai halaka. Umar babana ka yi haƙuri ka share muku kaji, yi haƙuri. Mama wallahi haushi kike ban in kin ce tana yi wa kanta nan duka ne bai ishe ta ba. Barta dai ba muna nan tare da ita a gidan nan ba. Zan gyara mata zama. Ibrahim ya yi maganar tare da miƙewa. Haka ranar kowa na aiki banda Zainab da ke kallon Disney Channel. Ita gaba ɗaya ma ta ma manta Ibrahim ya ce zai aike ta. Shi ko yana sane time ya bata. In har ta kai 12 bata zo ba ita da shi ne. 11:56 aiken da Ibrahim zai mata ya yi ringing a kanta. Firgigit ta miƙe, duk kalar rashin kunyar Zainab tana ɗan shakkar Ibrahim sanin halinsa. Gani ta ce a lokacin da ta shiga ɗakin nasu. Bata damu da mayar wa Umar shara bayan da ta yi ba. Gindin tsintsiyar ya saita ƙafafuwanta ya rabka mata. Baki ga shara nake ba ne da zaki shigo kina mayar min da aiki baya? Wayyo Allah, Allah ya isa na. Ni na san kana sharan ne. Kunnenta ya kama, me kika ce? Babu, don Allah ka yi haƙuri. Murɗe kunnen nata ya shiga yi tana ihu. Ibrahim da ke zaune yana kallon su ko ƙala bai ce ba. Ni kike jawo Allah ya isa? Tana hawaye ta ce a'a na tuba don Allah ka yi haƙuri. Sai a nan ya sake ta. Ta shiga share hawayenta. 2,000 Ibrahim ya miƙa mata. Siyo min gulo na 2,000. Ya ni ma ka bani 500. Da uban rashin kunyankin zan baki 500? In kina son ki ci arzikina ki daina yi min rashin kunya. Nan ɓace min daga gani. Bata ce da shi komi ba ta zarce ɗakin Baba ta kai ƙara. Nan ya tura ta ta kira Ibrahim ɗin. In Ibrahim babana kana da ₦1,000 ka bani? Baba ya maganar cike da dabara. I baba. Nan ya zaro wallet nasa ya miƙa mai. Shi kenan? Eh shi kenan, na gode ko. Ba komai baba, ke kuma ki je ki siyo min ina jiran ki. Wai to ba na ji ba a'a. Bayan ficewar Ibrahim baba ya miƙa mata 1,000n. Saura kuma ki je ki ce 1,000n da ya bani na baki ce ba ruwana. Barin faɗa ba baba na gode. Nan da nan ta je ta sai masa katin ita ma ta sai nata. Da azahar ƙawayen Ibrahim suka zo, abokan Ibrahim suka zo. Bayan sun dawo daga sallar azahar ya tura Yasmin ta kira Zainab. Sai da ta gama ɓata mai lokaci ta zo tana tura baki. Me? Kallo ya galla mata da kanta ta gyara zancen nata. Na'am ya ka kira ni? Sai kuma da na kira ki baki iya gaisuwa ba ko? Kallo ta bi abokan nasa da shi. Allah ya so ba mummuna cikinsu da kun ga bura uba. Ta yi maganar a zuci. Ina wunin ku? Ta yi faɗa ƙasa-ƙasa. Suka amsa. Ki je ki kawo musu drink sannan Yasmin ta yi guiding naki ki dafa mana indomie tunda ba a yi abinci ba tukunna. Ni? In dafa muku indomie? Gaskiya a'a yaya ni ban ma iya dafawa ba. Kuma ko da na iya ma sai ka ce wata boyi-boyi. Magana kike? Na ce ki ce Yasmin ta yi guiding naki. Ni wallahi ya ta hau bubbuga ƙafa tana tura baki. Ni ba zan dafa ba. Ina kallon Shake It Off. Kawai ku yi haƙuri zan kawo muku snack ɗina na school ku sha da drink ɗin. Dariya sosai ta sa friend nasa. Ɗaya daga cikinsu ya ce maza ka bar baby sis nakan nan kawai dama ba yunwa muke ji ba. Kawo mana ruwan kawai kin ji. Yauwa yaya Suleiman. Shi dai Ibrahim bai ce komai ba. Tunanin kalar dukan da zai mata kawai yake. Haka ta je ta ɗebo musu drink da snack nata ta jera musu kan tire. Daidai ta zo ajiyewa kenan Ibrahim ya cafke hannunta tare da sa mata rankwashi mai uban zafi a ka. Ƙara ta saki tare da jan Allah ya isa. Nan ya ƙara mata. Me kika ce? Tana kuka ta ce na ce ka yi haƙuri wallahi sabon kitso ne a kaina. Maza cewar ɗaya daga cikin friend nasa. Ka sake ta. No ku bar ni da ita. Me kika gama cewa ɗazu? Babu. Yaya don Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ba zan ƙara ba wayyo kaina. Kunnenta ya kama ya murɗa da ƙarfi. Ah ta saki ƙara. Wayyo babana don Allah ka yi haƙuri. In sake sa ki aiki ki ce min ba za ki ba ki ga abin da zan miki maras kunya kawai. Ya sake ta. Get out. Da sauri ta miƙe tana jin Allah ya isa har ta fice. Da daddare bayan su Baba sun dawo daga sallar isha'i ya kirawo Zainab ɗakinsa. Ƙanwata bana ke ma zan yi miki yanka kin ji? Da gaske Baba? Ta faɗa tana murna. Sosai ma ƙanwata. Rungumo su tai tana mai jin daɗi ana cikin haka mama ta faɗo ɗakin. Ya haka me ke faruwa? Baba ya ce zai min yanka wannan sallar. Yanka? Alhaji yanka za ka yi mata? Eh insha Allah tunda Allah ya hore min. Sauran kuma fa?
Ai kamata ya yi ka yi musu duka ka haɗa su kan dabba ɗaya. Ni fa kin ga irin halinki da ban so kenan. Ta ya za a haɗa su duka? Allah ya kai mu next year su ma sai a yi musu. Amma bana kam ƙanwata kaɗai za a yi wa yanka. Hmm, Allah ya shirya ka to. Son kai a fili. Kullum ina ma wa'azi amma ba ka ji. Kanki ake ji, je ki huta ƙanwata, gobe kuna da makaranta. To Baba, sai da safe. Washegari Zainab ta cika wa kowa kunne a gidan da waƙar za a yi mata yanka, za a yi mata yanka. Yayyin nata tun abin na damun su ma har sun saba yanzu. Haƙuri suka yi suka cire damuwar daga ransu. In ba haka ba har ciwon zuciya yana iya kama su. Ranar Sallah. Bayan sun dawo daga Idi Baba ya biya ya siyo raguna manya-manya guda uku. Ba tare da ɓata lokaci ba ya yi layyarsa, rago ɗaya nasa, ɗaya na Mama, ɗaya na Zainab. Nan da nan suka shiga aikin nama banda Zainab da ke maƙale a ɗaki tana kallo a laptop ɗinta. Shi kenan Mama, ita Zainab ba aikin da za ta yi tana zaune a ɗaki sai ka ce wata sarauniya. Yasmin ta yi maganar. To ya muka iya Yasmin? Da ma a ce babanku bai gida ne to, amma yanzu da an ce Zainab ta ɗaga ko da tsinke ne sai ta hau wa mutane bala'i. Ki bar ta kawai. Ai wallahi idan ku kun haƙura ni ba zan bar ta ba. Zainab, Zainab, fito nan don ƙaniyarki, cewar Maryam. Jin shiru ta nufi ɗakin da kanta. Miƙe kan gado ta same ta. Fito mu je mu yi aiki. Wai aikin me? Aikin uwarki 'yar banza kawai, fito. Kin maida mutane boyi-boyinki, fito na ce. Ni ban iya ba wallahi, kika takura min zan haɗa ki da Baba. Sai da Maryam ta yi da gaske ta samu ta fito da Zainab daga ɗakin. Kujera ta nema ta bata ta zauna suka hau gyaran kayan ciki. Banda toshe hanci ba abin da Zainab ke yi. Can kashi ya taɓa mata jiki zumbur ta miƙe. Ni wallahi na fasa yin aikin ƙazantar nan, ku bani wani aikin daban. Akwai wanke-wanke sai ki je ki kama. Yasmin ta faɗa mata. Ni ba zan yi wanke-wanke ba sai dai wani aikin. Maza wuce ki je ki kama wanke-wanken ko na gaggaura miki mari, mara kunya kawai. Kar ki ga don ina barin ki, wallahi kika ɓata min zan illata ki. Ki wuce na ce. Mama ta buɗe mata. Ba za ki wuce ba ne? Ba na ji ba wai ni kam. Baki ta murguɗa sannan ta ƙarasa wajen da aka tara wanke-wanken ta hau yi. For the first time sai kwaɓawa take tana yi ƙuda suna mata yawo a jiki. Abin da ta fi tsana kenan. Ha, ni kam ku daina taɓa ni mana. Ta yi maganar da ƙudajen wai. Dariya Yasmin ta hau yi mata. Daidanki kenan, su cinye ki ma mu huta. Ganin ƙudan ba su bar bi mata jiki ba ta je ciki ta ɗau maganin sauro ta feffeshe wajen wanke-wanken. Sai a nan ta samu ta gama jagwalgwala wanke-wanken ta yi ciki. Ba ta sake fitowa ba sai da ta ji an soma gashi. Ni ina ragona? Duk wanda ya ci min nama ban yafe ba wallahi. Ga shi can a can ba wanda ya taɓa miki namanki, ke da kanki za ki soya. Maryam ta faɗa tana hararar ta. Ke wannan Adda Maryam kin kusan tafiya ma amma ba za ki ɗan canza hali a ji daɗin ki kafin ki tafi gidan miji ba. Kuma har kar kowa ya taɓa min ragona. Sai dai in ba za a yi sadaka ba. In ba haka ba cinyar gaba da na baya duk sai na yi sadaka da su. Cewar Mama. Wallahi kika yi sai na gaya wa Baba, ai dabba na ne. Ki yi da naki mana. Please Mama, kar ki sake ce mata komai. In aka zo yin sadakar sai ta hana mu gani. Banza kawai. Cewar Umar yana ci gaba da latsa wayarsa. Harara da murguɗa baki ta mai sannan ta koma ɗakinta. 2 weeks after Sallah aka yi bikin Maryam. Biki ya yi kyau masha Allah. Sai dai a ce Allah shi ba da zaman lafiya. Can Kano aka kai ta. Bayan wata 10. A lokacin Zainab na JSS 2 tana neman shiga na 3, saboda sun ma gama exam na third term nasu, sakamako ya yi kyau sosai. Zainab fa ba sauƙi, an zama 'yan mata, yanzu sai falli da rawar kai, hali zanen dutse, har yau bata fasa rashin kunyarta ba, in fact sai dai abin da ya ƙaru ma. Bayan wasu watanni Maryam da mijinta suka dawo Bauchi da zama kasancewar an mai transfer a gun aiki. Sosai Maryam ta yi nauyi, haihuwa nan da watan gobe in Allah ya yarda. Tunda Zainab ta gano haka ta ɗaga ƙafa daga gidan Maryam saboda sa ta aikin da take. Yau Monday Maryam ta kira Mama kan a tura mata Zainab ta ɗan taya ta aiki za ta yi baƙi. Zainab na jin haka ta yi ƙaƙalo rashin lafiya, ita sam ba za ta je ba. Sai da Mama ta yi da gaske sannan ta shirya akwatinta, kaya biyu kacal ta sa a ciki don ba ta son ta jima. Ibrahim ne ya kai ta can Fadaman Mada inda gidan Maryam yake. Bayan isan Zainab ta wuce guest room ta dire jakarta sannan ta fito ta tarar da Maryam zaune a falon tana shan farin ƙasa. Ina wuni, ya ƙarfin jikin? Ta gaishe ta sama-sama. Alhamdulillahi. Shinkafa da miya za mu yi Zizi. Shinkafa da me?
Kin fa san in ba farin shinkafa ba ba abin da na iya, in za ki saki jiki ki tashi ki je ki yi stew naki to, in kuma ba haka ba sai baƙin naki su ci garau-garau, shinkafa da mai da yaji. Wai a ce Uncle Mahmud mijin Maryam kullum bai da aiki sai kawo mutane gidansa cikin abinci, wallahi mijina bai isa ya min wannan ɗanyen aikin ba. To uwar fitsara sai ki bari idan Uncle Mahmud ɗin ya zo ki faɗa masa, ni me ya kai ni? Ke matarsa ba ki yi complaining ba sai ni? Ni da ma kun ci gaba da zamanku a Kano wallahi. Je ki kwashe tumatirin da sauran kayan miyan da ke firij ɗin ki gyara ina zuwa, in ɗiba miki albasa. Wai Adda Maryam ni zan yi komai ke kawai za ki zauna nan kina ture-ture? Ina da lafiya na a jikinki ma zan ce ki zo ki taya ni ne? Ni kam gaskiya ba zan yanka albasa ba ke ma kin san ina da ciwon ido, sai aka ce masu ciwon ido ba su yankan albasa. Haka suka yi ta dirama har aka haɗa kan stew ɗin, Zainab ta dafa shinkafa. Kwana biyu Zizi ta yi wa Maryam ta ji duk rayuwar ba ta yi mata daɗi, ita ke mata wanke-wanke wai har da shara ma. Ni wallahi yau zan tafi ban iyawa, sai ka ce ni na ce ki yi cikin. Me kika ce? Maryam ta maimaita. Ni na yi magana ne? Ta murguɗa mata baki. Wallahi yau zan tafi don ni ba jaka ba ce. Kanki ake ji, ni dai ki gama min shara da wanke-wanken ki yi duk abin da kike son yi. Haka bayan ta gama aikin da cuwa-cuwa kamar yacce ta saba ta shirya tsaf ta ɗau wanka cikin purple lace. Trolley ta ta ja zuwa falon, inda Maryam ke miƙe a ƙasa. Za ki tafin ne? I ta yi maganar tana plugging earpiece nata. To ki gaida su Mama. Daga nan ta rufe idonta don yin barci. Bayan wasu mintuna ta buɗe idanun nata ta ga Zainab tsaye inda take bata ko motsa ba. Ya haka kin fasa tafiyar ne? Shama wai, da zan zo in ta miki bauta da mijinki ne ba za ki sallame ni ba lallai kuwa. Au jira kike in sallame ki? Maryam ta yi maganar da mamaki tana dariya da ƙyar. Eh mana ba ke kaɗai ba har da Uncle Mahmud ma. Cike da mamaki Maryam ta tafa hannu sannan ta ce a lallai Zainab kin riƙa. To ni kam Allah ya gani ba ni da kuɗin da zan ba ki, sai ki tafi. Allah ya kai mu wani lokacin. Wallahi ƙarya ne ni ki sallame ni, Zizi ta yi maganar. In 200 mota ne ba zan rasa ba. Cap wallahi Adda Maryam ba wasa nake miki ba sallame ni. Ki sani aikin da na yi miki na dole ne, ke wato ba ki aiki tsakani da Allah. Ba ma wannan ba kina ganin ban san sharan cuwa-cuwan da kike min ba, duk dattin ƙarƙashin gado da kujera kike tura su ko ba haka ba? Wancan kuma damuwanki ai in kika yi baƙi ba leƙawa ƙarƙashin gadon ko kujerun suke ba. Ni dai ki sallame ni in tafi. Lallai kuwa, ba ki shirya tafiya ba in har ni kike jira na sallame ki. Zama nan ya kama ki. Maryam na kaiwa nan ta juya mata baya da ƙyar. Tsaye Zainab ta yi wajen if only ta san in Maryam ke ɓoye kuɗinta. Tana cikin wannan tunanin ta jiyo ƙarar motar Uncle Mahmud da ke cikin handbag nata ta yi sauri ta ciro robe.